Allah ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka saba, muka kawo muku abubuwa masu inganci, masu kyau da za ku yi amfani da su, wanda bai su da wani side effect, wanda kuma in dai mutum ya yi amfani da su zai magance matsalolin shi a cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wannan shine ake cewa fenugreek seeds, wato 'ya'yan hulba. Suna da tasirurruka daban-daban wanda a hadisai akwai bayanai akan cewa yadda take da tasirurruka sosai wajen gyara jiki. Ana sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban, domin akwai hadisan da dama da suka yi magana akan fa'idojinta, wanda har wani hadisin yake magana akan cewa darajanta ko da ta kai darajar zinare ko gold, to mutum ya daure ya siya ya yi amfani da ita, saboda tana magance abubuwa da dama a jiki. Wannan kuma shine zuma, wanda muka san cewa in dai mai kyau ne, so ya zo a hadisai cewa yana magance cututtuka 70 a jiki. Ga wanda mace nononta ya lalace take so ta gyara nononta ya ciko, so za ta iya amfani da wannan. Ko da kina shayarwa za ki iya amfani da wannan haɗin. Bare idan nonon ki lalacewa kawai yayi, za ki iya amfani da wannan 'ya'yan hulba ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. So wannan shine 'ya'yan habbati sau 'ya'yan hulba wanda yake magance matsalolin da dama a jiki. So yanda zaki shine, idan kina so ki gyara nonon ki, ki sami 'ya'yan hulban ki, sai ki samu ruwa kofi ɗaya kamar da daddare, sai ki zuba 'ya'yan hulban ki cokali ɗaya, babban cokali, a cikin ruwa kofi ɗaya, sai ki rufe wannan ruwan. Bayan kin gauraya, sai ki rufe shi ya kwana. Idan ya kwana, da safe in kika tashi, kafin ki ci komai, sai ki ɗauko wannan ruwan ki tace shi. Idan kika tace shi, sai ki zuba zuma kamar cokali 2 ya ɗan yi zaƙi, sai ki sha kafin ki ci komai. Haka za ki yi kullum kullum tsawon sati ɗaya. Akwai haɗaɗɗun magunguna masu inganci, masu ƙarfi na gyaran nono da matsaloli daban-daban dai. Idan mutum yana so, yakan iya mana magana domin ya samu nashi. Mun gode.